Wajibi ne masallatai da makarantu su zama suna da dauri, suna da gudunmawa da suke wajen samar da professionals. Ku daina barin yaran nan sai yaro ya je ya gama karatu ya wahala, sannan ya zo kawai sai kuma ku zo ku ce ya zo ga asibitin musulmi zai yi aiki, ya zo ga makarantar musulmi zai yi aiki. Ya zama kuna da wata gudunmawa da za ku iya mishi. Mafi ƙarancin gudunmawa a ce yau wani malami ya shiga cikin jami'ar Ahmadu Bello ɗin nan, ya je ya tattaro matasan musulmi, ya yi musu addu'a da kalmomi na alheri minti 30, ya fito ya rabu da su. Amma ya zama fastoci da ke cikin gari suna nan suna kula da waɗannan matasa, amma malamai na musulunci babu ruwansu da su, saboda wanda ya kalle sai ce ɗan iska gashi na yana shigar 'yan iska. To ai baka je ka nuna mai wace irin shiga ya kamata a yi ba. To wajibi ne waɗannan matasa a sa ido, saboda waɗannan matasan da kuke ganin su yanzu suna sa wando, gantsar duwawunsu na fitowa waje saboda rashin kunya ko nan da shekaru 40 masu zuwa kuma su ne professors. Don dole professor yanzu zai mutu, dole zai mutu, ba zai zauna ya zama shine professor har abada ba, saboda shi yaron Sardauna ne, dole zai mutu. To ya za a yi waɗannan yaran su gaje shi, ya zama suna da mutunci, za a kalle su a gansu waɗannan are good ambassadors to Islam, ma'ana mutane ne wakilan musulunci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.